Ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.
Kina nan kina faman bacci, ba za ki tashi ki yi abin da ya wajaba a kanki ba? Eh? Ko breakfast fa baki min ba.
Ka gani fa, ba fa baiwa fa aka kawo maka ba fa. Ka sani mace ka auro, kuma mace mai gata.
Ok, haka ma za ki je?
Ka je kai girkin da kanka mana.
Ta gama mana breakfast.
Yanzu fi sabilillahi ni da ɗakina ba zan kwanta in huta ba?
Kina so ki gama da duniya lafiya kuwa?
Me ya kawo kuma magana gama da duniya lafiya?
Yaushe ka shigo?
Ai ba za ka san na shigo ba, saboda ka ga halin da na same ka kuwa. Wai yanzu kana nufin har yanzu Jamila ba ta daina ma wannan halayen nata ba?
Yau tun baccin jiya take yi, gari ya waye na tashe ta, ta tashi ma ta ɗan kikkintsa guri, balle ta haɗa mana breakfast. Amma ƙimeme ta ƙi, guri kaca-kaca.
Alaikum assalam. Har ka dawo kenan.
Har na dawo ne ba? Yin saboda Allah na fita tun safe ban dawo ba sai yanzu. Amma ki ce min har na dawo? Ok, saboda ke kina nan kwance ba ki aikin fari bare na baki ko? Shi yasa kike ganin kamar ban daɗe ba.
Ha, ka ga malam, daga na ce maka har ka dawo? Kai komai aka yi shikenan sai ya zama abin faɗa? Yanzu daga na ce maka dawo shikenan abin ya zama faɗa, kai komai ne ba zan burge ka ba?
Shikenan, ki haƙuri. Yanzu yana abinci na.
Wallahi na wuni ina ciwon kai ne, ban yi girki ba.
Na manta za mu yi wata magana, ki tashi zaune.
To magana da zami kuma sai na tashi, sai ka ci wanda zami faɗa? Ka faɗa min a haka mana, ina jin ka ai.
Shikenan. Zan ƙara aure.
Aure. Me?
Ashe da za ki tashi. Cewa na yi zan ƙara aure.
Tabɗijan, ai wallahi baka isa ba. Bari ka ji in gaya maka, ko bakinka yana fitar da wuta, wallahi baka isa ka min kishiya a gidan nan ba.
Ai ba cewa na yi zan miki kishiya ba, cewa na yi zan ƙara aure kawai. Kuma nan ba da daɗewa ba za a ɗaura min aure.
To kuwa ashe tabbas ka shirya ɗaukar kwandon bala'i a kanka. Don wallahi kai aure a gidan nan ka daina rintsawa kai bacci. Kai? Lalle ma mutumin nan ya raina min wayo. Sai ka yi auren mu gani a gidan nan.
Khaliqi. Na gode wa Allah da ya halicce ki ya kuma halatta min ke a matsayin matata. Godiya ga Allah. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure namu.
Amin.
Allah ya kaɗe mana dukkan wata fitina a ciki. Alhamdulillah. Gaskiya na yi dace da mata.
Ko kuma in ce na dace da miji.
Amaryata kenan. A wannan abu fa tana jira.
Au, har kaza ma ka sai mata? Kai ga munafiki ko? Shine ka siyo mata kaza. To wallahi ba za ta ci kazan nan ba. Idan tana so ta ci kaza ta tafi gidansu. Kuma wallahi bari ka ji in gaya maka, ka tafka babban kuskure. Da ka san wace ce ni, da baka min kishiya ba. Don wallahi ka tafka babban kuskure. Don wallahi sai na yi maganinka. Kuma babu inda zan je, a nan ɗakin zan kwana. Don ba zan yadda kwana kuna cin amana ta ba.
Eh?
Kwarai kuwa.
Wannan wani irin hauka ne?
Ba hauka ba kai, bishiyar kuka ce a kaina, amma babu inda zan je, a nan zan kwana.
Wai me yake damun ki ne ne? Kowa a daren nan bacci yake yi, amma ke kin zo kina yin masifa. Ke ba a yin aure aka aure ki? To shikenan, ga guri nake kwanta.
Au, hannuna mun ma inda zan kwanta kake yi? Lallai. To a inda kake a nan zan kwana. Tabɗi can.
Amarya, amarya.
Kai kuma ango ko?
Eh. Hai. Gaskiya yau na zama ɗan gata.
To ni kuma sai na ce me?
Ai ke gimbiya ce, ba 'yar gata ba ma.
Buɗe mu.
Sai na taya ki aikin dai?
Da hannu mana.
To ai ke ce girman ki ne. Bari dai in sa haƙori na domin yana da kaifi.
Na ga alama.
Kin gani? Ya ga ɗaya. In taya ki aiki. Kin san an ce hannu da yawa maganin ƙazamin miya, amma fa wannan ba miyar ba ce.
A ina ka
Sai dai a ce maganin ƙazamin shayi. Ko?
A ina ka iya Hausa?
A garinku. Yauwa, ya isa haka.
Gaskiya. Sabuwar duniya.
Ke?
Sai me?
Kina shaye-shaye ne?
Ke kuma dan iyayenki da ni zaki kishi?
Ke, wai me ke damun ki ne?
Ba kai ne amarya ba? Ai wallahi sai ka san kamun kishiya. Ke kuma ki tattara ina ki ina ki ki kwashe kayanki ki koma gidanku. Dan wallahi baki da gurin zama a gidan nan in gaya miki.
Wai saboda Allah ke, me yasa ba kya jin tsoron Allah ne?
Dalla can, kai tsoron Allah kake yi? Kana tsoron Allah ka kawo min wannan abar? In kana tsoron Allah me yasa ka min kishiya? Ai ba faɗa muke a gidan ba.
Karfa ki manta, Allah subhanahu wata'ala mata huɗu ya halatta mun fa na aura. Ke kin isa ki haramta mun? Da ba aure za a auro ki ne? Kin ga Salma, ki haƙuri. Kin ga muna zaman zaman mu. Wannan za su zo ta yi mana hauka a gidan nan.
Ni ce mahaukaciya? To ni ba mahaukaciya ba ce, ga mahaukaciya nan ka kawo. Ke kuma daina kallo na, ki daina kallo na, in ba ki daina kallo na ba sai na kwakule miki idanu, munafuka algunguma.
Wai ke yanzu saboda Allah ba ki jin tsoron Allah? Ba ki san cewar a lokacin nan a yanzu ba mala'ikun Allah tsine miki suke yi?
To ai kai ma tsinan nan ne. Maci amana. Kai ma ai tsine ma suke tun da ka auro mun wannan. Tun da ka min kishiya ai kai ma ka zama tsinan nan. Ko ba
Ke? Ni kike gaya wa haka?
Na faɗa. In ka yi zuciya ka sake ta.
Allah ya isa tsakanina da ke Jamila. Domin gaba ɗaya a zaman aurena da ke, a tarayyata da ke, babu abin da na samu sai na dama. Allah ya isa, ban yafe miki ba.
Ai nadama yanzu ka fara gani har sai ka saki wannan abar da ka kawo.
Salma, ki yi haƙuri. Duk wannan abin da yake faruwa jarraba ce daga Allah. Ki sani cewar aure ibada ne. Saboda haka duk abin da kika zo kika tara a wannan gidan, ki ɗauka cewar ƙaddara ce daga Allah kuma jarraba ce. Insha Allahu wataran komai zai yi daidai.
Ni raina bai ɓaci ba. Kai ne zan ba wa haƙuri. Kuma ita kawai mu ci gaba da binta da addu'a. In Allah yadda za ta gane haka. Sannan ka san kuma Allah Ubangiji da kansa yake cewa inna Allaha ma'as sabir, yana tare da bayinsa masu haƙuri. Kawai ka sa wannan a ranka ka yi haƙuri. Komai zai wuce da yardar Allah.
Salamu alaikum. Ango, ango.
Wai Kamalu, wannan wace irin masifa ce ne? Na yi auren ma amma ban huta ba.
Me kuma yake faruwa?
Wato tun da ni auren nan ko, kwata-kwata na daina samun kwanciyar hankali da iyalina a cikin gida. Jamila ta riga ya ta tarwatsa min rayuwa.
Kai, wannan matar shaidaniya ce, ba ta da imani, ba ta da tsoron Allah. Amma ka bari idan mun tashi daga aiki da yamma zan je gida in ɗauko matata mu zo gidanka. Ko don hawan jininka ya kamata wannan mata a ce ta tausaya ma, ta daina ma abin da take ma. Amma ba wani abu, ka bari za mu zo an jima, ko ta daina ko ka rubuta mata takardarta. Abin ya yi yawa, kashe ka take so ta yi?
Ba komai. Na gode. Yanzu zan samu in ɗan sha magani, in ɗan samu guri in ɗan kashin gidan ɗan huta.
Ya kamata. Bari in je ofis ɗina.
Shikenan, sai an jima sai mun tashi.
Yawwa, Allah ya sauwaƙe.
Ke na fuskanci kanki yana rawa ko? Idan kika ga mutane ma ba kya iya gaida su. Kai? Ke? Ba magana nake miki ba?
Oh, kin san ban yi tunanin da ni kike ba, da yake yanzu kin san lokacin sanyi ne. Na yi tunanin ƙila shi ne ya fara taɓa ki.
Ke? Ni ke cewa mahaukaciya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kake nufi?
Sai dai mu yi haƙuri, Allah ya masa cikawa.
Kar ka gaya min cewa mijina.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah. Inna lillahi wa inna farta ba.
Jamila, kin cuce ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na kashe miji. Dan Allah ne ba ku kashe ni. Wallahi mijina yana so na. Na cutar da shi na kashe shi. Dan Allah ne ba ku kashe.
Ki yi haƙuri, ba kuka ya kamata ki ba, addu'a ya kamata ki masa.
Na shiga uku, na zan
Alaikum
Kuma sannan zuwa.
Dakata, ni ba uwarki bace, kuma ke ba 'yata bace. Me amfanin haihuwarki? To kin kashe mijinki. Yanzu hankalinki ya kwanta ko? Ya bar miki duniyar.
Ki ci uwar da zaki ci a cikinta. Ba iyakacin ki ki gadon gida ba? To ya bar miki gidan, ki gada, kuma ya bar miki duniyar.
Ki haƙuri Umma, ba haka ya kamata ki mata ba.
A? Ai haƙƙin mijinta shi kaɗai in aka batta da shi sai kin shiga wuta.
Ki taya ta da addu'a.
Jamila, me amfanin haihuwarki? Haihuwarki ba ta yi min rana ba. Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa tsakanina da ke. Kin cuce ni. Haihuwarki da na riga ne kin yi asara.
Allah ku kashe ni.
Me amfanin rayuwarki? Wannan rayuwa ba ta yi mun ba wallahi. Yanzu ke.
Umma, ki haƙuri. Ba haka zaki mata ba, addu'a zaki mata. Kuma Allah ya ji kanshi da rahama.
Na shiga.
Bari in gaya miki. Ba ke ba ni har duniya ta tashi. Kar ki kuma ambatawa cewa ni mahaifiyarki ce.
Na shiga uku, ku ba da haƙuri. Wayyo Allah mijina. Dan Allah ku kashe ni in huta, ku kashe ni in bi shi.
Shin menene ribarki? Yau gashi ya bar duniya baya nan. Ya bar miki ita, shin menene ribarki? Kina tunanin Allah zai yafe miki haƙƙinsa? Kowa tofin alatsi ne yake miki. Shin menene ribarki? Ba a kanta kike wannan haukan ba, har kika makance, kika aikata abin da kika aikata. Kuma wane ne zai aure ki idan ya ji labarin mijinki ya mutu ta sanadiyar azabtar da shi da kika yi? Babu shakka makomarki ta munana tun a duniya, ballantana kuma a lahira. Ina baki shawara, ki duƙufa ga istighfari, wataƙila Allah ya sassauta miki. Amma haƙƙin Haidar Allah ba zai yafe miki ba. Domin Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani, sai ya fitar masa da kayansa. Kuma ki sani, a halin yanzu babu wanda bai tsane ki ba a ciki, har da mahaifinki da mahaifiyarki. Bawan Allah mai tausayi da haƙuri yana son ki. Kullum na ce ya sake ki sai ya ce ba zai iya ba saboda yana son ki. Amma ga sakamakon da ya samu daga gare ki. Ki sani kin yi asarar masoyi na gaskiya wanda har abada ba za ki samu kamar sa ba. Kuma ya tafi tafiyar da ba zai dawo ba, shikenan burinki ya cika. Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta. Ke kuma Allah ya shirye ki. Allah ya sa hakan ya zama izina ga 'yan baya.
A nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari ta yadda uwar gida ta kashe mai gidanta ta hanyar rashin yi masa ladabi da rashin sanin ma menene haƙƙin mata a kan mijinta. Sai kuma a sati mai zuwa a wani labarin na daban, duk dai a cikin shirin Yaƙi da Zuciya Sabon Salo.
Zai min yadda nake so. A nan tsohon kujeran ai tun yaushe ai an koma harkar kujera mai leza. Wani kamfani za mu buɗe, shiya za ka zuba. Misali, za ka zuba kamar 500,000 yau, in ka zuba, gobe za ka iya samun naira miliyan 1 cash. Idan kuma ka zuba naira miliyan 1 yau, gobe za ka iya samun naira miliyan 2.
Amma mai gida, ina kake da 500,000 da za ka bayar?
Kin ga wannan gidan zan sai da shi.
Gaskiya mai gida, ban yarda da wannan shawarar ba.
Ina haɗa kuɗin ne duka duka, zan saka lokaci guda zan zuba su.
Duk sanda za mu zauna a majalisar nan sai na ga ka ɗau waya ka tafi can kana ɗagawa.
Zan gaya maka wata magana, amma ta zama sirri da kani sai kai. Hannun jarin nan kamfani za a buɗe a cikin wannan garin. Idan ka saka naira 500,000 za ka samu naira miliyan 1. Idan ka saka naira miliyan 1 za ka samu naira miliyan 2. Idan ka saka naira miliyan 10 za ka sami miliyan 100. Kai. Ga wannan ishiru ishiru kaka ce komai.
Wasu.
Eh, wato
Lallai sai an yi da kai, to ba za a yi da kai ɗin ba.
Haba ɗan makaranta. Neman karatu ba shi ma ilimi ne, a ciki nake ba a waje ba.